Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, da Allah ya mana partagen bidiyon ga a liking ɗin shi. Wanga sako ne kuma zuwa ga gwamnatin Niger. Sako ne zuwa ga gwamnatin Niger na talakawa. Wallahi muna samun kiraye-kiraye da yawa, wuraren da yawa. To ba yanda za ka kwatanta wani, dole ala tilas sai kun isar da sako. Birma muna sako zuwa gwamnatin Niger a ƙara dibawa a ƙauye-ƙauye ƙwarai, akwai matsaloli da ke ta faruwa wasu ƙauyuka da yawa waɗanda ko da yaushe in so waye kana samun appel, kana samun bidiyo da yawa da aka turuwa, wallahi an yi mana kaza wajen muto. Mun yi explication, mun yi komi da komi, toujours dai muna gaya ma 'yan wajen cewa su ma su rinka yin sensibilisation ɗin ɗiyansu da ƙannansu da yannansu, saboda waɗansu masu arhon shiga ta'addancin nan. Amma duk da haka nan muna so ita ma gwamnati ta diba ta cikin strategy na gwamnati, su diba su gani yadda za a yi a sama ma ƙauyukan nan da yawa wata maslaha, saboda an ce mai hokon tsuntsaye bai daga hannun shi. Wallahi yau ma a yanzu yanzu nan mu ƙara magana, yanzu yanzu nan ina tare da wani yaro dan gwaggwahe mana, ya ce nan kusan Alela. Yanzu yanzu nan ya ce mini yau yanga sai da ya aika kuɗi, yanka akai wa yake yi, ya ce sai da ya aika kuɗi garin su na cewa an taho amsa kuɗi garin su, sun to waje garin su amshi wajen miliyan 2 suka amsa garin su yau yanga. Yau yanga nake muku magana, yau muna le 8 huitième mois 2025 yau ɗin ga. Yanzu yanzu nan in ka diba ka ga hannuwana, yanzu nan ya kare min gyara aka yi. Ya ce mini yanzu yanzu nan, ya ce mini yau ɗin ga sai da ya aika kuɗi garin su na cewa sun taho amsa gyangali garin su, kuma ba su gidansu babu, dole alaci da sai da suka aika kuɗi. Shi da kai ne ya aika kuɗi gida saboda a samu a sallami mutanen wajensu. To muna kira ga gwamnati, ita ma gwamnati ta ƙara ta diba ta gani. Gwamnati ya kamata ita ma ta sa hannu. Ba mu ce ba gwamnati ba ta yi ba, wallahi mun san gwamnati tana bakin ƙoƙarinta yadda za ta ga ta ga ta kawo zama lahiya a cikin Nijar. Mun san da wannan, mu mun sani. To talakawan na ƙauye su ne ba su sani ba. Mu mun san strategikin da duk gwamnati annan tana yi na cewa duk yadda za a yi a ce dan Nijar ya kwana lahiya a tashi lahiya, kuma duk mai hankali ga kai ne ya san ana cikin haka. Amma kuma muna so mu ƙara gaya ma talakawa su ma su sani cewa wannan kuma wani strategy ne har yanzu aka nan ana so a yi unhwani da su, tunda su hakan za a iya cin musu, za a iya same su, saboda an kawo maka yau, gobe an zo amshi kuɗi gare ku, jibi an zo kun sayar da shanu kun ba da kuɗi, dole ne ku yi ta bayan gwamnati. Saboda haka nan na dama objective ɗin nan waɗannan masu waɗannan mutanen, objective ɗin su shine wannan na cewa shiga kun hitar bayan gwamnatin nan, kun ce za ku yi ma gwamnati wani revolution. To ku san da cewa ku sa hankalinku, ba mu yi faɗa Angola ba, duk faɗar da mun kai ba mu yi irin ta Angola ba, ba mu yi irin ta Rwanda ba. Yau ƙasashen garin naka gaya muku, wallahi babu ƙasashe waɗanda suka yi zama ƙasashe masu mahimmanci irin waɗannan ƙasashe biyu da na gaya muku. Ko rabin rabin faɗa su ba mu yi ba, Angola da Rwanda. Dan haka faɗa ce, faɗa ce, Allah Ubangiji shi raba kowa da kowa da ita, ba musanta. Allah ya raba mu da faɗa. Mun san da waɗannan abu ba mai kyau ba ce, amma muna kira ga talakawa su ma su ƙarasa haƙuri. In Allah ya yarda, in Allah Ubangiji ya yarda, wannan gwamnati za ta ciwo kan wannan abu insha Allah, in Allah ya yarda. Paske in kun diba yanzu mace mace na ake yi da su. Farko sojoji suka attack, su yi attack din kan kan suke attack, babu ruwan su talaka. Turawa na ba su kuɗi, yanzu Turawa sun gaji ma sun bar ba su kuɗin. Yanzu an bar ba su kuɗi, aka ce su zan kamun shanun mutane. Turawan suka izo su, ku zan zuwa kuna kamun shanun mutane, su kami shanu. Yanzu babu sa a kamun shanu, ba a samu hita da su. Yanzu sai a komo amsa gyangali, shi ma in Allah da za a kawo ƙarshen shi bi iznillahi. Na gaya muku wannan magana. Salamu alaikum.